محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Idan ba a manta ba, malam ya mana bayanin cewa kyakkyawan niyya tana da falala, ko? Sannan kuma ya mana bayanin cewa ƙololuwar daraja shine akan aiki ɗaya ka samu kyawawan niyoyi da yawa, ko? Har ya ce zai ambata mana abin da ya zo a ransa na kyawawan niyoyi game da sha'anin karatun sira. An gane ko? Sai muka karanto ya ce anniyatul lati yanwiha al muslimu inda dirasati sira, niyoyin da musulmi zai niyyata wadda zai kulla a zuciyarsa lokacin da ya zo karatun sira. Mun karanta lamba ta 1 zuwa ta 13, to shine za mu ɗora. An gane ko? Na 14, yanwi ma'arifata hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallama fi taharati wassalati. Ya san manzo sallallahu alaihi wasallam wace irin shiryarwa ya yi dangane da tsarki da sallah. Ya karanta sira da wannan niyyar. Ya karanta sira da niyyar ma'arifati hadin nabi sallallahu alaihi wasallam fil jumu'ati wal idaini lil iqtida'i bih, don koyi da shi. An ji wannan? Yanwi ma'arifata hadi nabi sallallahu alaihi wasallam fil kusufi wal istisqa'i lil iqtida'i bih. Zai karanta da niyyar ya san shiryarwar manzo sallallahu alaihi wasallam a wajen salatul kusufi da kuma sallar sha da fari. An gane wannan? Ba rana tana yin kusufi ba, wata yana yin kusufi. To idan ya yi, menene shiryar manzo sallallahu alaihi wasallam akan haka? Idan ka karanta sirar manzo sallallahu alaihi wasallam za ka ga yadda ya yi, kai kuma sai ka san wannan shiryarwar, kai kuma sai kai koyi da abin da ya shiryar da shi a kai. An gane ko? Sha da fari kuma, damuna tana faɗuwa, ana cikin damuna, yabanya ta yi kyau. Kai ba mutumin karkara ba ne ko? Eh, ɗan birni, rarrafan kafet, goyon pampas. To yaushe za ka san sha da fari? Yauwa. Kai wani lokaci ma murna kake in aka yi kwana da kwanaki ba a ruwa ba, kana birni. Amma mu a karkara mun san cewa yabanya za ta yi kyau, sai kuma ruwan sama ya ɗauke, sai ka ga har tana bushewa, ana ta faman neman ina ruwa. An gane ko? To wannan lokacin lokaci ne da za a koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, A nemi shiryarwar manzo sallallahu alaihi wasallam a ga yayayi nan kuma a samu ruwan kuma ya dawo. An gane ko? To shine alisisqa. Ka fahimta yanzu? Yawwa. Domin koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam. A ƙasar Hausa a da akwai abin da ake da duk waɗannan. Ba addinin musulunci ake bi ma, maguzanci ake bi. Kowa kowanne a garinsu da irin al'adunsu na wannan. In aka sami kisfewar wata, mata sai su dinga kifa ƙwarya suna karkaɗawa a cikin gida, suna wani sambatu. Yo sambatu mana, ai ko Allah suka kira a lokacin ba haka ake kiran Allah ba, ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ba. Ka fahimta? Jayyid. To sai a dawo koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam ta hanyar sira kuma za a san wannan. In yana karanta ma waɗannan niyoyi sai ka ji kamar sira ita ce tafsirin, ita ce fiƙihun, ita ce kaza, ita ce kaza. Ma'ana kamar yana nuna komai ma fa za ka samu a cikin sira. Mu gama karanta su, ka je kai nazarin su a ciki, sai ka ga cewa ai ta hanyar sira daban yake ko tafsiri yake in bai san sira ba. Amma idan ya san sira sai ka ga cewa aya za ta zo ya ba da wata kissa kuma ingantacciya wacce ce daidai da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? To Allah ya samu dace. Yanwi ma'arifata hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallam fil janaizi wa dafani. Wannan ka gane? Yawwa. Ka gane wannan? Ko akwai wanda bai gane ba? Fil janaizi wa dafni. An gane ai? Yawwa. Yanwi ma'rifata hadin nabi sallallahu alaihi wasallam fil istisqa'i wa salatul khawfi. Istisqa'in nan wancan da aka ambata shine dai wannan. An gane ko? Ya maimaita shi ne. Wa salatul khawfi. Kamar yana nuna ma can wane yanayi za ka fara shiga, nan kuma sallar da za a yi ya ake yin ta. An gane ko? Salatul khawfi da sallar tsoro. Domin koyi. Yanwi ma'arifata hadin nabi sallallahu alaihi wasallama fi siyami wa zakati lil iqtida'i bih. An ji wannan? Yanwi ma'arifata hadin nabi sallallahu alaihi wasallama fil hajji wal umrati lil iqtida'i bih. Hajji da umara, ya koyar manzo sallallahu alaihi wasallam take. To zaka karanta sira da wannan niyyar, ka san shiryarwarsa, ka yi aiki da shiryarwarsa lokacin da ka je aikin hajji da umara. Na'am. Yanwi ma'arifata hadin nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadaya wal adahi. Hadaya lokacin aikin haji, adahi jam'u ne na at-tadhiya, wato ko dahiya, ainihin wato yankan layya. Wannan dai an sani ai ko, tun da cin nama ne ko? Yawwa. Yanwi ma'arifata hadin nabi sallallahu alaihi wasallam fi nikahi wat talaqi, dangane da aure da saki. An gane ko? Yanwi ma'arifata hadin nabi sallallahu alaihi wasallam fi ta'ami wa sharabi, ci da sha, irin nau'in abincin da zaka ci da nau'in abincin da zaka sha, da wane lokaci zaka ci, da yaya zaka ci, da yanayin da zaka shiga bayan ka ci, da abin da zaka ce, da yadda za haka, kuma ta ya za ka samo shi kafin ka ci, duka fi ta'ami wa sharabi. An gane ko? Wanne ne yake haramun, wanne ne yake halal? Ya za ka ci ba zai cutar da kai ba, ya za ka sha ba zai cutar da kai ba, naka ne ko na wani ne ko baka akai.
Da sauransu da sauransu. Aiki kai ka samu, zakka ce, gado ne, da sauransu da sauransu, duka fit ta'ami wa sharabi. An gane ko? Yawwa. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo cin abinci, ya da ya zo shan abin sha, duka. Yanwi ma'rifata hadin nabi sallallahu alaihi wasallama fil bai'i wash shara'i, saye da sayarwa. An gane ko? Lil iktida'i be. Yanwi ma'rifata hadin nabi sallallahu alaihi wasallam fil ijarati wal musabaqati lil iktida' be. Wato wajen aiki, kai aka ɗauka kai aiki ƙwadago, ko kai ne ka ɗauki aikin ƙwadagon. An gane? Sannan musabaka, musabaka rige-rige, ai akwai a cikin babukanmu na fikihu musabaqatul kaili ko? To duka yanwi ma'arfata hadin nabi sallallahu alaihi wasallam fil ariyati wal wadi'a, wajen aro da ajiya. In ka karɓi kayan aro, ya za ka riƙe shi? A gurin wa za ka karɓi kayan aro? Ya za ka yi handilin wannan kayan? In za ka ba da aro, ya za ka bayar? Ajiya in aka baka, kai ka bayar ko kai aka bawa? Duka ka sanya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a wannan. An gane ko? Don kai koyi da shi. Yanwi ma'arifata hadin nabi sallallahu alaihi wasallam fil luqatati wal hibati, kayan tsintuwa da kuma kyauta. An gane ko? Ka tsinci wannan biran, ya kamata ka yi da shi? In ta hanya ta tsantseni ce, kawai nemi guri ka aji inda mai shi zai gani ya ɗauka. An gane ko? Ko kuma ɗaga shi kai cigiya wani wannan. Shi ba abu ba ne wanda za ka ɓoye, don kayan tsintuwa hawa-hawa ne. An gane ko? Yauwa. Amma idan buhun masara ne fa, sai ka kiyaye yadda buhun yake, ka kiyaye, ka ajiye, zai lalace ka cinye bayan shekara, zai lalace ka cinye. Amma ka kiyaye kwano nawa ne, ka kiyaye yanayin buhun, ka kiyaye komai, mai shi zai zo watan wata rana, ko magadansa su zo watan wata rana su yi bayani, sai a ba su buhun masararsu. Shikenan. Amma wannan kawai kana tsinta, in fuska ta tsantseni ce kawai ka nemi yadda za ka rabu da shi kai ma. An gane ko? In bayarwa kai sadaka, an mai shi ya zo za ka sake saya ka bashi. Amma fuskar ta halacci kuma, a ijiza ya halatta kawai ka ci gaba da aiki da shi, don bai wuci in mai shi ya zo ya ce, dala ba shi kuɗin biro ₦50, ɗazu biron sayayyar kuma na ɗauka na yi amfani da shi, ya ƙare, ba shi. Ai akwai abin da a cikin jama'a ma za ka iya cewa a baka, ba wani abu ne, ko ba haka ba ne? Wani ma kafin ka buɗe baki ya ce a gashi gashi, kawai shi kenan. An gane ko? Yawwa. Ko ba haka ba ne? To hawa hawa ne kayan tsintuwa. An gane ko? Ita kuma kyauta fa, ya za ka bayar, ya za ka karɓa? An gane? Wata kyautar lokacin da ake baka ma sai ka ji ina ma dai ba kai ba ne ma a gurin. Tunda daga fuskar mutum za ka ga cewa wulaƙanci yake ma na wannan kyautar. Ko ba ka ba ne? Ko kuma bayan an baka kuma a bibiye ka da maganganu. Ko kuma duk duniya sai ta ji, duk wanda ya zo sai, ai yanzu nan wane ya tashi, na bashi kaza, na bashi kaza. Kaga duk ba daɗi. An gane ko? To sai a kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kyauta.
Shi kyautarsa ta wanda baya jin tsoron talauci ce. An gane ko? Wanda aka ba shi raƙumi 100, aka ƙara masa, aka ƙara, ya ce kai, hasbunallahu wa ni'mal wakil, kai, na ga kyautar wanda baya jin tsoron talauci. To kai kuma ya kake? A tab. To kun ji shi yadda yake tab. Eh, haka kake tab. Eh, yanzu ba zan zo ka bani 100,000, na juya zan tafi, ka kara kira na, ka kara bani 100,000, in sake juya ka sake bani 100,000. Eh, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Yanwi ma'rifata hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallam fil qisasi wad diyat, qisasi da diya. Yanwi ma'rifata hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallama fil aymani wash shahadat, rantsuwa da kuma kafa shaida. An gane ko? Da shaida. Yanwi ma'rifata, yanwi liqtida abin nabi sallallahu alaihi wasallam fi mu'amalatil mu'anidina wal munafiqina, masu taurin kai da munafukai. An gane ko? Wajen ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalance su. An gane ko? Yanwi liqtida bis sahabati alkirami fi mawaqifihim butuliyya, wajen matsayinsu lokacin jarumtaka. An gane ko? Yanwi liqtida bis sahabati alkiram fi sur'ati istijabatihim li awamirillahi ta'ala wa fi sur'ati istijabatihim li awamiri rasul sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Yanwi ma'rifata waqa'i sirati wa ma fiha min ibarin wa izatin, ka san ainihin wato abubuwan da suka auku a sira. An gane ko? Da kuma abin da ke ciki na ababen lura da la'akari. An gane ko? Da izat, wa'azozi, wa'azuzzukan da suke ciki. An gane ko? Yanwi ma'arifata hawadisi sira wa ma yustanbatu minha min ahkamin fiqhiyya, ka san abubuwan da suka faru a sira da abin da ake tsagowa ake cirowa na hukunce-hukunce na fikihu. Yanwi ma'arifatal mutaqaddimi wal mutaakkiri wan nasiki wal mansuki min al ahkam, zaka san menene ya gabata, wanne aka gabatar ko wanne ne aka gabata a kansa, wanne ne ya jinkirta. An gane ko? Al mutaqaddim wal mutaakkir, wanda aka gabatar da wanda aka jinkirtar. Wan nasikh wal mansukh, wanda aka shafe da wanda ya shafe. An gane ko? Mai shafewa da abin da aka shafe na hukunci. An gane ko? Duk za ka san wannan ta hanyar karatun sira. Ka niyyata a karatun sira, niyyarka ta zamanto cewa da irin waɗannan niyoyin. Yanwi littila'a ala munasabatil ayati allati nazalat fil gazawati wa waqa'i sira al-ukhra. Ka san munasabar ayoyi waɗanda suka sauka lokacin yaƙe-yaƙe da kuma waɗansu abubuwa da suka auku a asirance. Yanwi littila ala ahwali sabiqin al-awwalina fi halati istid'afi lil-iqtida'i bihim idha hadatha lahu ma yushabihu dhalik. Sannan zai yi niyyar tsinkayen halayen mutanen farko, an gane ko, waɗanda suka gabace mu na farko, lokacin da suke cikin rauni, lokacin da suke me? Suke cikin rauni. Idan irin haka ya faru da kai, ya za ka yi? Yanzu ka san yadda suka yi lokacin rauni, kai ma ka samu kanka cikin rauni ɗin, ba kaza, ba kaza, ba kaza, kuma ka wayi gari kai kaɗai ne ko ku ‘yan kaɗan ne. Ya sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam Da suka tsinci kansu, ya suka fidda kansu, wani irin haƙuri suka yi, wace irin jarumtaka suka yi, wace irin juriya suka yi. An gane ko? Yanwi litila ala ahwalil mujtama'il islami al-awwal min al-ikha'i wal wafa'i wal ithari wat ta'awuni wa safa'il qulubi wa ila akhirih. Shi yasa ya daraj ko yawwa liyaktadiya bihim fi zalika. Kani ya ci tsinkaye a bisa halayen generation na farko, al-mujtama'il awwal al-islami, generation na musulunci na farko. An gane ko? Yaya suka yi wajen yan uwantaka, walwafa da cikawa, cika alkawari ne, cika ma'auni ne, cika duk abin da yake na magana da na aiki da na ƙudiri. An gane ko? Wal ithar da fifita kai. Allah subhanahu wata'ala ya yabe su ta nan, wa yusiruna ala anfusihim, zance da ɗan gari daɗi, wata'awun da kuma ainihin wato taimakekeniya, wa safa'il qulub da kuma ainihin wato tatacciyar zuciya, suna da zaune da junansu lafiya. An gane ko? Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, ruhama bainahum, ruhama bainahum. Yanwi litila ala mawaqif as-sahabati al-kiram fil ghazawati was-saraya min as-sabri wat-tahammul. Haƙurinsu da kuma ɗaukan yanayin da duk suka samu kansu a ciki. An gane ko? Da ɗaukan nauyin duk abin da ya cancanci a ɗau nauyinsa, komai nauyinsa. An gane ko? Ɗaukan nauyi na ƙudiri da aiki da magana. An gane ko? Wattadhiyati wal fida, da kuma ainihin wato sai da rai da ba da fansar kai. An gane ko? Lihadha dini, ga wannan addini, liyaktadiya bihim fi zalika, don ya koyi da su a cikin haka. Na'am. Tanwi an tazdada bi hadha ilmi lillahi kashiyatan liqawlihi ta'ala innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kani ya ci ƙarin samun tsoron Allah, an gane ko, da wannan ilimi, saboda faɗin Allah ta'ala innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kaɗai dai adatu hasarin, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, kaɗai dai masu jin tsoron Allah su ne masu ilimi. An gane ko? To ka ƙara wa kanka ilimi da sanin sira don ka shiga cikin wancan. An gane ko? Wancan ambaton na wannan ayar. Tanwi an tazdada bi hadha ilmi inda Allah rifatan liqawlihi ta'ala yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah ya samu dace. Tanwi an tahmila hadha ilma linnasi, kai ni ya ci ɗaukan wannan ilimi zuwa ga mutane, wa tad'uwahum lil amali bima fihi, ka kiraye su zuwa ga aiki da abin da ke cikinsa. Lima rawahu Muslim an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujurihim ujuri man tabi'a la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Duk wanda ya kira zuwa ga shari'a, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da ladan duk ladan wanda ya bi shi cikin wannan shiriyar, ba tare da an rage musu ladansu da komai ba.
Allah ya samu dace. Tanwi an tattakiza hadha al-ilma wasilatan li ta'limin nas al-khaira. Karki wannan ilimi da niyyar karki wannan ilimi ta hanyar wato ya zama wasila na sanar da mutane alkhairi. Fatanalu, sai ka samu, bidhalika sana Allahi wa istighfar al mala'ikati wa kadhalika istighfar al kainat. Faqad rawa at-Tirmidhi wa hasanahu an Abi Umamah al-Bahili radiyallahu anhu qala: ذكر لرسول الله صلى الله عليه وسلم رجلان، أحدهما عابد، ɗayansu mai bauta, wal akharu alim, ɗayan kuma mai ilimi. Faqala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: fadlul alimi ala al abidi ka fadli ala adnakum. Falalar mai ilimi da mai bauta, falalar da ke tsakaninsu kamar falala ta ce, fifiko na ne a kan na ƙasanku. An gane ko? Ba a kan siddiƙi ba, ba a kan shahidi ba, ba a kan salihi ba, adnakum. An gane ko? Ai kaga falalar ta fifita da yawa. An gane ko? Bu'udal mashriqi wal maghribi kenan. An gane ko? Aha. Na'am. ثم قال: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرضين حتى النملة في حجرها، hatta tururuwa a cikin gidanta, wa hatta alhuta, har kifi da yake cikin kogi, la yusalluna ala muallimin nasi alkhaira, suna yi wa wanda yake sanar da mutane alkhairi, yake koyar da mutane alkhairi salati. Tanwi an tattakidha sirata wasilatan lil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkari fatakuna min al muflihin. Qala ta'ala: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. لتكون من المفلحين، هم المفلحون. An gane ko? Aha. Na'am. Tanwi an tata'awana ma'a ikwanika almuslimina fi naqli sira ila waqi'in amali fil haya. Ka yi taimakekeniya tsakaninka da 'yan uwanka don ɗauko sira ta zamanto cewa an aikata ta practically. An gane ko? Shine waƙi'in amali. An gane ko? Wato cikin aiki na waƙi'i. An gane ko? Tanwi an tazdada hubban lissahabati fatuhshara fi zumratihim. Ka yi niyyar cewa za ka ƙara soyayyar sahabbai a cikin zuciyarka. An gane ko? Ta hanyar karatun sira, domin a tashe ka fi zumratihim, cikin tawagarsu ko cikin ƙungiyarsu ko cikin taronsu, zumratihim, liƙaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam: almar'u ma'a man ahabba. Tanwi an tutkina sirata litarudda ala almushakkikina fi risalati sayyidil mursalina sallallahu alaihi wasallam. Kun san akwai mushakkikuna ko? Waɗanda suke shakkar ma akwai Allah ma. An fahimta ko? Su wanda suke mushakkikuna a irin wannan bisifa amma ba mu da su a nan. An gane ko? Amma 'yan ba Allah yanzu sun fara shigowa. To su komai ma shakka ne. An ce wani daga cikin masu wannan aƙidar ɗansa ya mutu, aka zo jana'iza, sai wani ɗan aƙidar kuma ya ce, me yasa ba za a shakkar cewa bai mutu ba? Sai wani kuma ya ce, me yasa ba za a shakkar cewa ma ɗanka ne ba? Wani ya ce, me yasa ma ba za a yi shakkar auren ma da aka yi ba a yi shi ba, balle ma a haife shi, balle ya zama ɗanka, balle ya zama. An gane ko? Za ku ji wannan a cikin ko tafsiri ne ko wani karatu ne na Profesa Umar Sani Rijiyar Lemo.
Tanwi an tu'allima sirata li zawjatika wa auladika liyazdaduna lillahi qurban wa bin nabi sallallahu alaihi wa sallam iqtida'an wa lissahabati hubban. An gane ko? Ka koyar da matarka da 'ya'yanka domin su ƙara son Allah, su ƙara kusaci da Allah, su ƙara koyi da manzon Allah, su ƙara son sahabbai. Kaga wanda kake so ai ba za ka zage shi ba, balle ma mutum ya faɗa a aƙidar zagin sahabbai. Allah ya sauke. Tanwi an ta'isha bi ruhika. Ashe kenan duk yadda muke karanto waɗannan niyoyi, akwai wasu matsaloli da yawa da suka shigo mana saboda rashin karatun sira. To sai mu dage mu karanta sira. Tanwi an ta'isha bi ruhika wa wujdanika ma'a ar-ra'il al-awwal fa innahumul qawmu la yashqa bihim jalisuhum. An gane ai. Ka ji kana rayuwa da ranka da jikinka tare da ainihin wato aljilul awwal, generation ɗin nan na farko, tawagar sahabbai, an gane ko, da manzo sallallahu alaihi wasallam, domin su mutane ne waɗanda baya taɓewa wanda duk ya zauna da su. Za mu shiga matani. Min al-maulidi ila al-mab'ath. Za mu karanta wannan, amma akwai 'yan ta'aliqat wanda sai mun zo ƙarshe, in Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun gama da wuri, mun samu dama, zan yi karatun wannan takarda ta mukaddirat da kuma waɗannan 'yan ta'aliqatin. Wannan littafi ne mai suna Alwafi bi sharhil Khulasatul Bahiyya bi tartibi ahdasi siratin nabawiyya. Kusan komai ya kawo sai ya kawo hadisan da ke ƙarƙashin wannan. To kuma akwai wannan littafin da dakta ya faɗa jiya, Al'anharun Nakiya. An gane ko? Sharhi ne shi, mujalladi ɗaya ne. Wannan ko mujalladi uku ne. Wannan shine na ɗaya. An gane ko? To dukkaninsu suna da kyau ɗalibin ilimi ya neme su. A wancan ajin wani ya siyo nasa jiya da aka yi bayanin. Kun ga mai himma ko? Amma ya ce 3,700, saboda wanda ya tafi nema ya wahala, aka cike ya ba da 4,000. Yauwa, ƙwaya ɗaya ta nan ma ga wani ko? To masha Allah, shi ma haka ya siyo koko dai shi daman yana da shi?
Haka aka siyo, na bara aka siyo 3,700.
To.
A bara 4,000.
Kai ma ka ba da 300 kai ma. To kun ji dai, tanadin ne na 4,000 ne kenan. Yauwa. Alwafi, Alwafi, ka gan shi. Alwafi. An gane ko? Alwafi bi sharhi al-Khulasatul Bahiyya bi tartibi ahdath siratin nabawiyya. Namba ta ɗaya, nabiyuna sallallahu alaihi wa alihi wa sallam huwa Abul Qasim. Iqra'u hadha al-raqam ila akhirih. An gane ko? Namba ta biyu, wulida sallallahu alaihi wa sallama yatiman yawm al-ithnaini li 12 laylatan khalat min shahri Rabi'il Awwal min amil fil. An gane ko? An haife shi maraya. Akwai 'yan ta'alikat a nan. Ku tuna mun an zo, in Allah ba mu iko. Namba ta uku, ya ƙulu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana da'awatu Ibrahim. An gane ko? Ana da'awatu Ibrahim, addu'a Ibrahim ce ni. An gane ko? Rabbana wa ba'ath fihim rasulan. Na'am. Yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Innaka antal azizul hakim. Innaka antal azizul hakim. Ai shine daɗin zance da ɗan gari ɗin daɗi ko? Yauwa. Duk mahaddata ne a gabana. Wa bushra Isa Kuma bushara ce ta Isa alaihi salam. Wa iz qala Isa ibn Maryama lil a'a, wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'il inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya. Jayyid, barakallahu fikum. Na'am. Namba ta huɗu, an gane ko? To ba mu karanta namba ta uku ba ko? Ra'at ummi hina hamalat bi, mahaifiyata ta yi mafarki lokacin da ta samu junana, ka anna nuran kharaja minha aba'at lahu qusura Busra, qusuru Busra. An gane ko? Ko qusura Busra min ardi Sham. Allah ya samu dace. Namba ta huɗu, wa murdi'atuhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hiya Halimatu bintu Abi Dhu'aib as-Sa'diyya. Wa laqad zahara fi wujudihi indaha min al-barakati ma zahara. Sai ku duba. Lamba ta biyar, walamma balaga sallallahu alaihi wa sallama arba'a sanawatin atahu malakani fashakka sadarahu wa gasala qalbahu thumma adahu. Imamu Anas ya ce ina ganin shaidar, tunda kun san kadimin manzo sallallahu alaihi wasallam ne, zai fi kowa ganin abin ko? Yana ganin shaidar inda suka tsaga din. An gane ko? In an tsaga jikin mutum an yi masa ɗinki, ai gurin yana daɗewa ko da zai ɓata, ko ba haka ba? To shi Anas radiyallahu anhu ya gani. An gane ko? Yana cikin yara yana wasa suka kama shi, suka gefe da shi, suka tsaga, suka cire, suka wanke da ruwan Zamzam a cikin ainihin wato tasa ta zinare. Kana duba mai sharhin ko? Kana gani? Yawwa. Da suka kawo wannan ɗin ya kawo wannan ya kawo wannan ya fi faɗaɗawa da yawa. Walamma balaga sitta sanawat matat ummuhu bil abwa'i baina Makkata wal Madina fakafalahu jadduhu Abdul Muttalib. Walamma balaga sallallahu alaihi wa sallama 8 sanawat tuwfiya jadduhu Abdul Muttalib wa kafalahu ammuhu Abu Talib. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 12 خرج به أمه أبو طالب إلى الشام، فلما بلغوا بصرى رآه بحيراء الراهب فتحقق فيه صفات النبوة، فأمر أمه برده فرجع به. Ai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya'rifunahu. Kun gani? To amma saboda hassada da girman kai da Yahudu tuba babu, Yahudu tuba babu, su sun zo sun tare a ariyar da suka san cewa nan zai fito, da kwaɗayin ya fito a cikinsu. Daga lokacin da suka gaba a cikinsu ya fito ba, sai suka ɗauki siffa irin ta shaiɗan, girman kai da hassada da ƙyashi da kangarewa ga Allah subhanahu wa ta'ala. An gane ai. To shi wannan malami ne ya tabbatar da siffofin annabta a tare da shi, ya ce to a mai da shi, kada wani abu ya same shi. An gane ko? Aka kuma mai da shi. Walamma balaga sallallahu alaihi wasallam alkhamisata ashar kanat harbul fujar baina Quraish. To za mu tsaya a nan, wa Hawazin. Za mu tsaya a nan, tuntuna aka ce lokaci yayi, wataƙila in ban fita ba shi wancan ba zai fito ba, sai kuma mu ta cin lokacin. Za mu tashi akan wannan lambar ta 9 insha Allah gobe. Allah ya sa mu dace.
Eh, ok, to ta taran ko ta 10 dai duk ɗaya ne ai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.